Ba ta takaita kadai a baka bid'a ba. A'a, sunna ta hada hadda yin ibada yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta. Ba wai shikenan dan kai ba boka ba ne ba, dan kai ba dan bid'a ba ne ba, sai zan to kai abin da kaga dama. Kamar yadda za ka ga wasu da sunan wai da'awar sunna suke ci da zarafin mutane. Wallahi Allah zai kama ka idan kana cin zarafin mutane, ko da sunan wa'azi. Matuƙar ka shiga haƙƙin mutanen, ka tsallake gaɓaɓin da shari'a ta ce a nan gaɓar za ka iya bayani akan mutane in ta kama, amma shi ma ba tare da wuce gona da iri ba, balle kuma abin ya zamto har da zage-zage kamar da muke gani yanzu a social media. Zance ya koma kamar daga tasha ake yi, kamar ba daga ɗakin Allah ake yi ba. Masallaci inda aka ce maka duk wani abin da yake lamarin duniya kada ka sashi a masallaci. Wa annal masajida lillah fala tad'u ma Allahi ahada. Masallatai ɗakin Allah ne, gidaje ne na Allah. Kada ka shigar da wani wanda ba Allah ba, kada ka bautata ma wani kenan ba Allah madaukakin sarki ba a masallaci. Saboda a gwada maka girman masallaci, cewa aka yi idan ka shiga masallaci, idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Idan mutum ya shigo masallaci kada ya yadda ya zauna har sai ya yi sallah raka'a biyu, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sunnar za ka ga yanzu ba ma a kula ta. Yana daga cikin abin da kuma nake gani na yi lura, yanzu liman in yana magana, in yana huɗu ba, mutane magana suke yi. Saboda gaba ɗaya irin waɗannan abubuwa na sha'air din, in dai wato ba wani abu ne na kawashi ko na zage-zage ba ko akwai cika baki a ciki, mutane ba su cika damuwa da shi ba. Wanda waɗannan abubuwan kuma su ne addini. Billahi alladhi la ilaha illa huwa. Wannan shine abin da zaka je ka ga a sahifarka, a ma'auninka ranar gobe kiyama. Amma ibada ta kai tsaye tsakaninka da Ubangiji, ibadar da ka san ka tsaya Allah kana sallah, ka sani, ka san ba daidai take da mitin ba, ko da na addini ne kuwa. Azumi ba daidai yake da faratin yan agaji ba, ko da na addini ne kuwa. Aikin haji ba daidai yake da zuwa wa'azin ƙasa ba, ko da na addini ne kuwa. Domin cikinsa akwai akwai lokacin da za a ɗauka gabanin aje zuwa ga zallame ibadar. Amma wannan wani abu ne wanda kai tsaye ne daga zaran ka shiga, ibada ce kai da kanka kake yi. Kada ka yadda a ce wai alaƙar ka da Allah subhanahu wataala sai an zagayo, sai an yo wani lissafi gabanin a ce abin da kake yi wannan hidima ce na addini. Dubi abin da yake Qur'ani ya ce yi wannan, eh, bari wannan, ka bari. Wannan shine abin da wallahi zai tseratar da kai ranar gobe kiyama. Da a ce in an je kabari ana dawowa ana ba wa mutane labari, da za mu sha labarai. Domin afa man zuyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Ina wasu waɗanda aka ƙawata musu munanan ayyukansu, shedan ya ƙawata musu, ya musu lissafin ƙarya, suka ɗauka cewa wannan abun abu ne mai kyau. Waɗannan su ne waɗanda za su yi asara duniya da lahira. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiri wani abu, ko da yana ganin addini ne, alhali in ba addini ba ne ba, an maida masa kayansa. Wallahu ta'ala alam. Na'am. To malam. Eh. Eh.
Idan sai mutum kawai ya zo masallaci ɗaurin aure, ɗaurin aure kawai yake zuwa kawai ne sai ya ɗauki gidan ɗaurin aure ko mutu.
Eh.
Sai kuma an kori duka mutane a bayan liman kuma su kuma suna ba
Eh.
kuma an tabbatar da zai ɗaurin gaba ɗaya, an tabbatar da za su yi wannan kuma ba su warware.
To wannan ba daidai ba ne ba. Wallahi yana daga cikin musifar da muke fama da ita shine muna yadda mu almajirai muna da abin da ake kiransa shu'uru bin naqs. Wasu abubuwa sai muna gani kamar abun duniya ba za mu iya ba, sai mu ringa jima kanmu cewa mu ba mu isa ba, sai mu ringa gabatar da wasu waɗanda ba su da matsayi a addini a lissafi irin na Allah subhanahu wataala kamar naka akan lamuranka na addini. Sai daga baya kuma sun zamto maka karfan kafa. Kuma da kamar da yanzu mafiya yawan masallatai yanzu zaka samu Rigima ake yi tsakanin 'yan kwamiti da liman. Ba komai ya kawo haka ba, saboda suna so sai sun juya liman, ko da kuwa zai nusar da su abin da Allah yake so da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so, tunda su ne 'yan kwamiti. Za ka ga ba a isa ko da ba su isa ba. Duk da cewa na ga akwai wani sabon salo da ake daga nan masallacin, yana da kyau, shine wasu daga cikin masallatai akan sanya limamin ya zamto shine shugaban kwamitin masallaci, kamar yadda ake a masallaci na ko ni ne shugaban kwamitin masallaci. Na san ba wani wanda zai buɗe idanu ga wata wannan yawa a gaskiya ne, kuma zai ba da dama, alhamdulillah, kuma yana so a zauna lafiya, ba wani rigima, ba wani kuma zai a girma addini, a girma mai Allah, ko da talaka ne liman ku dora shi, wanda yake so inda da gaske ne zai yi wa Allah mai hidima. Amma wani kawai zaka samu ya yi ritaya ne, ya saba ba da umarni a ofis, sai da yanzu da ya dawo yana yawan zuwa masallaci, in aka naɗa shugabanci ya fitine ku, ya ishe ku, ko ba wani tsiya zai kawo muku ba, sai ya rubuce-rubuce da boko. Ba daidai ba ne ba. Ku yi haƙuri, ba zagin yan boko nake ba, mutane na ne ku, amma dai gaskiya ne, dole a faɗa, ba daidai ba ne ba, dole a gyara. Yana daga cikin abubuwan da ke mai kawowa ruɗani da yawa a cikin masallatai. Mu Allah shi taimake mu.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Na'am.
Maganar man dawo ina.
Irin wanda suke ajiye sallayan su tafi ofis, siyasa yan agaji su ɗauke, a ce musu wa wani azlama mimman mana masajidallahi an yuzkar. Kuma wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata yan agaji su yi. Ai ba wai kawai aikin su shine tsara motoci da mashina da babura ba, yana daga cikin aikin su shine taimakawa abin da ya shafi sai na hukuma ne, na umarni da hani, sai a saka su. Su ne sojojin musulunci.
Wani kuma yana kama ma abokinsa wajen zama.
Duk wannan kamata ya yi kwamitin masallaci su hana.
Ko kuɗi ko carbi ko wani abu na kusa da shi.
Eh.
Saboda wannan wurin babu wanda zai zo, in ya ga wanda yake so ya zo ya zauna a gurin.
Kuskure ne, Malam Bello, duk malamai sun ambata, ba kuskure ne.
Kuma ne wani magana man dawo da nan akwai ƙarin bayani ba da amsa sosai ba.
Eh.
Ina ga wanda ta aiko mu limamai.
Shi Malam Daule na magana cewa wani lokaci za a ce an zo ɗaurin aure, misali kamar a ce akwai ɗaurin aure ran Juma'a, sai ka ga akwai manyan mutane. To da duk rashin girma kamata ya yi sai a ce musu ga gurin ku can, tara musu da su da ƴan sandan su can gurin nan.
Ƙarin bayani.
Annabi ya ce liyaliyani minkum ulul ahlami. Amma yanzu da zaka yi haka, da wani zai ce maka yi rashin kunya. Wannan rashin kunya ne ba za a maka ba bayan kai wa manzon Allah. Manzon Allah ya ce a nan ya kamata ulul ahlami, duk wanda ba shi bai kuma can gurin.
Ƙarin
Inda ana haka da zai zama cewa walau anna ahlal ilmi sanuhu sanahu walau azzamuhu fi nufusi la uzzima. Da a ce masu ilimi sun girmama ilimin da kansu, da dole ayi wa ilimin mai biyayya. To amma abin da yake jawowa shine dole alhajin da kake zuwa neman sadaka gurinsa, dole in ka gan shi gara ka ringa mai rawar kafa.
Dan su limamai su ake gaya cewa wani zai zo.
Allah ya wadata mu.
Saboda haka ko da wani ya zo ya zauna sai a ce tashi ga malam an ce wani zai zo.
Eh, sai a ce sai a gaya musu cewa daga yau in wani cewa ne zai, sai a ce musu sai a babu laifi a girmama mai daraja. A girma na ce mutane a ɗauke su duka ɗaya ba. Ba na ce in gwamna zai zo ko wani isasshe zai zo a ce a sa shi cikin abunan mutane ba. A'a, duk ba laifi ba ne ba. Anzilun nasa manazilahu, a ba wa mutane irin darajar da samu, sai a ce musu amma banda bayan liman, saboda annabi ya ce nan ba gurinka ba ne ba. Shine sunnar ai. Mai raba mu da yan gargajiya ne shi irin wannan abubuwan. In muka saki wannan nasoshin shari'a, muna yin kawai abin da ake yi ko a gwamnati ko a biki, ya zama cewa mai ba wani bambanci, ba wani bambanci da su. Yawa. Babun mani yustahabbu an yali al-imama fi saffi. Na'am.
Shi ma wanda ya faɗa ya ce ba mu za shi ga shi ma ya faɗa. Shi ma ya faɗa.
Ni ya bana faɗa, na faɗa kuskure ne, ba za a ce musu.
Eh, shi ma ya faɗa ce mana.
Abin da nake nufi da waɗanda ba sa damuwa da me da nassin shari'a, galibi abin da suka samu iyaye da kakannu akai suke. Inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun.
Idan mutum yayi zamto haka yake, za a ci yayi ka ba da masu riko da mai gargajiya. Amma dan an ce mutum gargajiya, ba ana ce masa arne ba. Ba arne ba, arne ba ne ba. Ba tashi gargajiya, wannan ba wani abu ne. Babun man yustahabbu an yali al-imama fi saffi. Wanne? A'a, Alhaji, takaririn harkar me ya kamata a faɗa kan na ilimi, ai ina gurin almajiri, Alhaji.